Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Kuma alhamdulillah muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu saurari.
Sai kuma lauyan nan mai zaman kansa, Barista Umar Usman Danbaito. Barista, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge, matashin ɗan ƙasar na mai bibiya da kishin ƙasa. Comrade, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da dare.
To masha Allah, akwai al'amura da suke faruwa. Honorable, bara mu fara da kai. A cikin satin nan al'amuran matsalar taɓarɓarewar tsaro ƙara ta'azzara take a Najeriya, duk da ƙoƙari da gwamnati take cewa tana yi, musamman gwamnatin tarayya, cewa tana ta kawo wato tsaro a Najeriya. Kuma sai muka tashi labari bayan wancan abu da ya faru a Kaduna na Tudun Biri na al'ummar musulmi da aka je a kashe ɗaruruwa. To cikin satin nan ma sai abin ya ɓulla a jihar Plateau, wajen mutum 150 da ɗoriya su ma kawai wasu sun je sun kashe su. Ga Borno ma shi ma an je an yi ta'asa, an yi barna, al'amuran tsaro suna ƙara dawa. Ban san me ya faru a Plateau ɗin nan, me za ka ƙara da shi ba?
To, bugu da ƙari sai kai maganar jihar Zamfara, wanda su ma yanzu 'yan ta'adda, 'yan matan nan da suka kwashe, sun ba da wa'adi na za su fara kashe biyu biyu, uku uku in ba a kai musu irin kuɗaɗen da suke buƙata ba. Yanzu ma sun ba da abin da ake bature ke cewa ultimatum. To yanzu dai rashin tsaro a ƙasar nan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na farko dai za mu yi wa mutanen Kano da kanmu jaje na ɗan uwa a wa uba, misali a kaka Gali Umar na Abba. Ubangiji Allah ya ji kansa ya gafarta mashi, Ubangiji Allah ya yafe mashi kurakuransa. In tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. To abin da zaka duba, Muzammil, watan duk abubuwan nan da suke kullun daɗa lalacewa yana ta'allaka ne da kullun abin da muke magana shine magana cin hanci da rashawa da rashin kishin ƙasa da rashin son ƙasa. A kullum muna ba da watan misali da Allah ya ji rai Janar Sani Abacha. Waɗannan irin gwarzayen mazaje, Ubangiji Allah ya azurta mu da su. Ka gane, da kullum sai dai yanzu shugabanni su ba da excuses, ka gane, da surutai, amma babu abu ko kuma abin da aka riƙe cewa ana biki a gidanmu mu gani a ƙasa. To Abacha, Allah ya ji kansa, masu kishi, masu hangen nesa suka ce to in ka bari waɗannan abubuwa da suke faruwa a Afirka ta Yamma, akwai abin da ake cewa arms da makamai da komai ba, daga ƙarshen ƙarshe duk za su kwararo Najeriya. Shine abin da ya tafi aka je aka yaƙi na Liberia, Muzammil, aka yaƙi na Sierra Leone. Duk yaƙin nan da aka yi, Janar Sani Abacha, ina faɗa maka, har Allah ya karɓa ransa bai taɓa cin bashi na ko sisi ba, ko gida ko waje. Haka muka je da resources namu, a lokacin ba babu kuɗin, aka yi wannan yaƙin kuma aka ci nasara. So kaga ƙasa aka je mai surkuki kurmi, ka gane, wanda za a ce wai terrain, ka gane, kullum za ga da excuses da blame game kowa yake bayarwa jami'an tsaron nan. Kuma ba a taɓa kashe kuɗi wa sojoji ba da jami'an tsaro tun da Allah ya halicci Najeriya irin lokacin Muhammadu Buhari zuwa to date. Sai ka duba abin da ake ce supplementary budget, kwarkwaryen kasafin kuɗi wanda Tinubu yayi. Wannan kware-kwaryar za ka ga sun ɗauki kwashin 600 billion suka ɗiba a wannan supplementary ɓangaren tsaro. Sannan in ka duba Eh, in ka duba kuma budget yanzu na 2024, sun ɗauki almost 2 trillion.
Biliyan 600. Tiriliyan 2.
Trillion 2.
A fannin tsaro.
A fannin tsaro. Amma kisan wannan gilla, duk duniya yanzu ba wanda ake kashewa in banda yan uwanmu Falasɗinawa a Gaza, ba wanda yanzu ake musu ta'addanci irin ɗan Najeriya ake kashe shi. Babu dare babu rana, babu dare babu rana. Saboda haka kuma muna da yara matasa majiya ƙarfi wanda in yau, Muzammil, kace kana son mutum miliyan 1 matashi, kana son ya shiga ko aikin soja ko aikin SS ko ɗan sanda ko menene, na rantse maka da wanda raina yake hannunsa zaka same su a yau. Saboda haka wannan man power din Allah ya baka ita, wanda yaran da suke da kishin ko ba gane ba su shiga su sadaukar da rayukansu, Allah ya baka su. Amma ina faɗa maka, duka inda ake zargi fa yanzu harkar tsaro a ƙasar nan ta zama business. Saboda haka zaka ga service chiefs ɗin nan su suke sayan makamai, su suke bada kwangiloli. Saboda haka abubuwa baki ɗaya balle kullum a samu ci gaba, sai dai abubuwa ne suke da lalacewa. Yanzu ka duba yanzu magana Plateau da kake wannan, yanzu ta'asa ko kisan gilla da aka je aka yi kusan mutum 200 yanzu da aka je aka kashe. Kuma abin da zai baka mamaki, ana ɗaukar lokaci mai tsawo ana waɗannan, saboda za a yi kashe-kashe, za a ƙona gidaje, za a yi whatever.
In suka zo 'yan ta'addan Suna ɗaukar tsawon lokaci suna aiki.
'Yan ta'adda. Suna yi. Amma sai ka ce iskokai ko aljanu ko wane ne, wai a ce har mutanen nan sun zo sun yi wannan a wannan awoyin, Muzammil, ba mutum ɗaya da aka kama. Kuma wannan na faɗa maka yau harkar Plateau ɗin nan shekara 20 ana abu ɗaya. Dan Allah dan Annabi, wace irin ƙasa ce wadda ta ansa sunan ta ƙasa kuma tana da abin da ake cewa stable government? Gwamnati ce ta consistent aka yi ta farar hula shekara 20 da wani abu, ba a taɓa juyin mulki ba shekara 20 da wani abu, amma a zo a ce matsala guda ɗaya ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Matsalolin nan fa yanzu baki ɗaya su suka na so suka kwaranye mana abin da ake cewa North West ɗin nan, Niger State, Kaduna State, Zamfara da sauransu. To kuma ka duba yanzu yadda su kuma na Faɗa maka 'yan Boko Haram su ma yanzu ba a san mutanen da suka kashe ba. Baki ɗaya transmission lines ɗin nan an ƙara sauke su na wuta. Magana kake ta billions and billions of naira in za a mai da waɗannan transmission lines ɗin. To dan Allah dan Annaba, haka za mu ci gaba? So wannan abin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yayi, to ya kamata fa ya kafa judicial committee of inquiry mai ƙarfin gaske, wai a binciko ma wai menene matsalar tsaron nan ne, wai me yake faruwa. Amma ba kullum ku je gaban National Assembly kuna demanding for money, money, money.
Suna buƙatar kuɗi.
Kuɗi, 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 kuɗin nan kuma they are unaccounted for.
Ma'ana ba a zuwa a bayani.
To ina suke? Me ake da su? Ka gane me ake da kuɗaɗen nan? Ba magana fa ake ba, na faɗa maka yanzu trillions ake zance, ba fa maganar ma billions ba ake, millions ba. Me ake? Ina bindigogin nan? Ina kits ɗin nan? Ina allowances ɗin nan? Duk ina waɗannan wuraren? Ina jiragen nan? Me ake da kuɗaɗen nan?
Ina wancan rahoto na Auditor General na ƙasa da ya bincike a shekara ta 2021 cewa bindigogi sama da 170,000 da wajen huɗu ne ina ji sun ɓata na jami'an tsaron Najeriya.
To ai shi da nake faɗa maka, To ai bincike a ƙasar nan bai taɓa ganin hasken rana ba a ƙasar nan, Muzammil. Bincike a ƙasar nan, ko ba gane ba, bai taɓa ganin hasken rana ba. Balle ma a zo a zartar da abin da binciken dan ƙasar, na faɗa maka, ta samu numfasa. Na faɗa maka yanzu a duniya baki ɗaya babu wanda ake musu ta'addanci ake kashe su dare da rana. Banda, na faɗa maka, ƴan uwanmu ƴan Falastinu, sai mu talakawa, ko ba gane ba, ƴan Najeriya su ake taiwa wannan ta'addanci, Muzammil.
Allah ya kyauta. Baran je ga Barista Umar Usman Dan Baito. A matsalar tsaro ce da take ta ƙara ta'azzara. Yau gashi sun je can jihar Plateau an kashe mutum wajen 150 da wani abu, kuma sun tafi, har yanzu ba a ce an kama ko da mutum ɗaya ba, barista.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Kafin ni ma in tsunduma cikin shirin a wannan gaɓar, zan ƙara miƙa ta'aziyyar mu ta rasuwar Honorable Gali na Abba, wanda yake jajirtaccen mutum ne, wanda a cikin shugabanni ko kuma 'yan siyasar Najeriya yana daga cikin 'yan siyasar da Allah ya ba su manyan mukami suka yi suka gama, amma ba su da hatimin satar dukiyar al'umma. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa yana aljanna, Allah ya kyautata bayansa. Wato idan ka kalli masa'uliyar tsaro a arewacin Najeriya, to ai za ka ga duk duniya ba inda ya kai mu shiga cikin taɓarɓarewar tsaron. Wallahi har Falasɗinawa. A yanzu zancen da ake Falasɗinawa.
A wasu kisa
Eh, a kisa, ai yanzu kisan da aka yi musu daga fara attack ɗin nan to date an kashe mutum 20,000 da 'yan kai ne. Ka fuskanta ko? Mu kuma wannan kashe-kashen here and there da ake yi can nan can nan, ka gane ko, an kashe ya fi 200,000. Ka fuskanta ko? A can kaga inda attention ɗin duk duniya ya hau kansu. Kowa tausayi da shauransu da kai kayan agaji. Amma mu nan an ƙyale al'ummatai at mercy ɗin masu kisa. Jami'an gwamnati su yi da sunan cewa an samu kuskuren harba makami, 'yan ta'adda su yi, ɓarayi su yi, 'yan kidnapping su yi, 'yan bandit su yi, sannan kuma ɗaiɗaikun mutane na cikin gari su ba su kashe bayan Allah. Kuma duk waɗanda suke aikata waɗannan laifuffukan ba wanda za ka gani an kawo shi gaban shari'a ya girbi hukunci daidai da abin da yi. Yanzu dai ka duba attack ɗin da aka je aka kai a wannan jihar Filato.
Kafin mu je ga Plateau, na gani fa a kasafin kuɗi ma har naira miliyan 200 da wani abu aka ware na kuɗin gurfanar da su irin wayannan mutane a gaban kotu.
To wa da wa kake gani a gaban kotu? Da wa da waye ake yin shari'ar su? Su kansu waɗannan mutanen, wannan attack ɗin da aka kawo, ai ba dabbobi aka kai ba, kisan da aka yi a Tudun Biri. Ko kuskure ne, ya kamata a yi bincike a gano menene outcome ɗin binciken. Ka fuskanta ko? Ai yanzu dan A ya kashe B ba za a ce kawai mistake ba ne, sai ka kai shi kotu an gabatar da shaida cewa wane shi ya kashe wane, shi ya harbo makami ya kashe wane da wane da wane, kuma ana zargin a bisa ganganci ya kashe shi. Ka fuskanta ko? Shi ya kawo dalilai da za su gamsar da shari'a cewa kuskure ne. Ka fuskanta ko? Amma a dinga kashe bayan Allah kawai ana ɗaukar cewa kuskure ne, wanda i kisa ya tafi scot free with impunity, ba haka shari'a Allah ta ce ba. Da nassi na Alƙur'ani Allah ya gaya mana ice wa lakum fil qisasi hayatin ya ulul albab. Sai an yi amfani da doka ta kisasi, wanda i kashe a kashe shi, in ido mutum ya cire a cire mar, in kunne ya cire a cire mar, in haƙori ya cire ko i farke hanci shi ma a yi masa, in rauni ne a daidaita iya raunin, a auna zurfin da faɗi da komai, a yi wa mutum irin haka. Sai an yi haka za a samu zaman lafiya. Amma kowa idan ce zai kashe, zai yanka, zai ƙona, zai kai hari, kuma ita fa a banza a hofi, wallahi ba za a daina ba. Sai an bi wannan hanyar, ita kaɗai ce hanya mai bullewa. Yanzu idan kai la'akari a rahotanni da ike faruwa, akwai mai magana da yawun mutanen Middle Belt. A jaridun Najeriya zaka ga sun rawaito Cewa an yi hira da shi a Arise TV cewa maharan nan terrorist ake ta cewa, duk wanda zai magana, duk jaridu zaka ji an ce terrorist, an ki a faɗi masu waye. Ka fuskanta ko? 'Yan ta'adda ake cewa. Duk jaridun Najeriya ba za a ce wai ko bandit bane ba ko kuma wa ba a faɗa. Shi mai magana da su wanda aka yi hira da shi a Arise TV ya ce mutanen nan suna nan fa suna zazzaune a primary schools na garuruwan da suka kai hari. Ka fuskanta ko? Ba a yi komai ba.
Ma'ana anan suka kwaje suka yada zango?
A nan suka yada zango.
To.
Ka fuskanta ko? To kaga ba wai wani 'yan sari ka noke ba ne suka zo da za su abun nan, kuma sun ajiye wasiƙa cewa akwai wuraren da ba za su ƙara kai wa hari ran 29 ga watan Disamba ɗin nan. Ka fuskanta ko? To kaga ai ba haka i kamata ba. A ce ɗan ta'adda wai jira ake yi yayi striking ya kawo hari. An san inda yake. Ai ga amfanin drones ɗin nan wanda aka je aka kashe mutane a Tudun Biri da shi. Me sojojin suke ba su ɗauka sun je sun fatattake sa inda suka je suka ɓoye ba? Ko kuma ginin makarantun ne yake da darajar da ba za a iya striking ɗin waɗanda suke ciki ba? Ya fi rai daraja da ba za a je a yi striking ɗin waɗanda suke kashe bayan Allah ba. To saboda haka abubuwan sai ya dinga maka mamaki. Wace irin ƙasa ce? Wallahi kwanan nan akwai video clips ɗin da na gani wanda wani ɗan Ghana yake cewa duk duniya, wani fasto ne a abin da yake cewa duk duniya ba inda ya fi Najeriya lalacewa da shugabanni da ba su san darajar al'ummarsu ba, sai dai su saci kuɗi su je su azurta kansu. An bar talakawa, ka fuskanta, a cikin halin rashin tsaro, cewa ba wani mai hankali da ike da tunanin ya ciyar da al'ummarsa gaba da zai bar al'ummarsa kullum a cikin stage ɗin yaƙi. Yau a ce an bankawa wannan ƙauye wuta. Kaga indirectly idan ka kalla, yau kamar kwana 5 kenan ko 6 da kai hari, dab da Kirsimeti aka kai wannan harin da aka kai shi a Plateau. To indirectly wanda ike kulla wannan makarkashiyar abin, to so ike kawo fitina da hautsini da rudani na addini. In musulmi ne suka yi, in ba musulmi ne suka yi ba, a ƙarshe watakila za a zo reprisal attack, a ce a ɗaukansa a kan musulmi, watakila a ƙara zuwa kuma wani kwamitin musulman a kai hari, shi ma a ba da impression ɗin kamar waɗanda ba musulmi ba ne suka hari musulmi. Kaga an sake kai talaka da ake cuta, ake sace ma dukiya da sunan addini, kuma an ƙara ƙulla wani fitinar. Ka san kuma shi rikici na addini babu rikicin da ifi shi haɗari. Ka fuskanta ko? A area da ake yi zai silalo ya ƙara zuwa wata area. To saboda haka gaskiyar Allah, jagorori ya kamata a ɗauki mataki ba sani ba sabo akan harkar insecurity. Ba ha kawai a ƙyale barayi da 'yan ta'adda da bandits da terrorists su dinga layya da bayan Allah ba, saboda shi musulunci abin da yake magana a kai, abin da Allah maɗaukakin sarki yake cewa, wanda ya kashe rai ba tare da wannan ran ya kashe kowa ba, ran nan fa ko na musulmi ne ko na kafiri, Allah ya ce fa ka annama qatalan nasa jami'a, kamar ya kashe dukkan mutanen duniya ne. Wanda iraya rai iki kashe ta, ana ƙoƙarin za a kashe mutum, ka bashi escape route, hanyar da zai gudu, ka kai shi tudun mun tsira, Allah ya ce kamar ka raya mutane ne. To rawan kare rayuka, dukiya, walwalan mu gabaki ɗaya yana kan hukuma. Ya kamata ta ɗau matakan da za ta kare rayuwar al'umma.
Kamar Bello Basi Fagge, ka sha faɗa jami'an tsaro suna ƙoƙari, musamman ma rundunar tsaro ta DSS. Ka ji ma har takarda suka bayar za su kai hari a ranar 29 ga watan Disamba. Su wayannan ayan ta'adda da aka ce suna can firamare ma a wannan jiha ta Plateau suna zaune.
Makarantu a garu a wuraren, ai makarantu garuruwan, ai ƙauyuka suka kai wa hari.
Suna cikin makarantu.
Suka yi sansani.
Sun yi sansani ma, kamar a iya cewa ma an san inda suke kenan.
To ai harkar tsaro a Najeriya babu wani abu da zai faru wanda ba a san waɗanda suka yi ba, kuma idan bincike aka faɗaɗa shi ba za a iya saƙalo wuyan waɗanda suke da hannu a ciki ba. Mu fara kallon wannan matsala ta ita jihar Plateau. Wato jihar Plateau idan ba a bi a hankali ba kuma mahukunta suka tsaya suka yi abin da ya kamata, to rikicin zai yi kai matsayin da babu yadda za a iya yi da shi. Tun a matakin farko ya kamata a ce an yi wa tufka hanci. Amma ana ƙyale wani ɓangare lode lokacin da ya je ya kashe wani ɓangare, a yi kwamiti, maganar ta zo ta tafi a banza, daga baya shi ma ka ji an ce an kashe wani, a dawo. Wato duk inda matsala take ta ta'addanci ta faru guda ɗaya kuma ba a ɗauki tartibin mataki a kanta ba, to gobe biyu za su faru. Idan biyu suka faru ba a ɗauki mataki ba, huɗu za su faru. Saboda duk lokacin da gwamnati ta kasa tsare al'umma, to al'umma za su nemi su tsare kansu ta hanyar da doka ba ta yarda da shi ba. Daga da take faruwa a jihar Plateau wata tsohuwar daga ce wadda duk shugaban da yake son ya magance ta sai an zauna an ɗauko rahoton binciken abubuwan da suka faru a jihar Plateau baya.
Duk irin waɗanda suke da hannu a faruwar waɗansu kashe-kashe da aka yi a jihar Plateau na kowane irin ɓangare, kamata ya gwamnatin tarayya ta ɗauko rahoton binciken nan, duk waɗanda aka yi musu alfarma aka sake su aka ƙyale su. Idan an kama waɗansu, an kama su da laifi dumu-dumu, waɗansu manya su zo su yi magana. Irin wannan ta faru ko a zamanin Buhari da sauransu, ana zargin waɗanda suka kashe Janaral Alkali, duk irin wannan ta faru. Wato idan har ba a bibiyi abin ba ana magance irin waɗannan abubuwan, to za a ci gaba da yin kisan sari kanoƙe. Wajibi ne sai an yi wa tufka hanci. Kamar rigimar Kaduna ce, tana da kusan makamanciya da irin wannan. Ka gane ko? Abubuwa ne in dai za a yi su a ci banza a tafi ba tare da an biyo su ba, an ba a hankali, an kau da kai, an sare tofa ba, duk mai hannu a ciki, ko mun gatan shi, ko wane ne ya tsaya masa, doka ta aikin shi. Idan kotu kuma ta zartar masa da hukunci, a tabbata wannan hukuncin an tabbatar da shi. Saboda yana ɗaya daga cikin abin da ya lalata harkar tsaro a Najeriya shine duk mai aikata laifi ya san ƙololuwa ƙololuwa in an kama shi a je a ajiye shi ya ci gaba da cin abincin gwamnati, shine ƙololuwa. Damar rayuwar da yake a daji ai ba wata rayuwa bace ta jin daɗi. To in ka kama shi ka kashi gidan yari, kusan rayuwar da iri ɗaya ce. Can ma ka taimake shi, abinci za ka rinƙa bashi. Amma idan yau za a zo a fito da mai laifi, Muzammil, duniya ta gani, a ɗauki mataki a kansa, ya bar duniya ga baki ɗaya. Akwai mutanen da zamansu a duniya bai da amfani. Ina tabbatar maka wannan barin duniya da ya idan mutane zai zama masa izina, irin yadda ake yi a 1980s da sauransu. Idan ka fito kai fashi da makami, akwai lokacin da a zamanin soja zaka ga ai wani rabin ai bankare mutum ake a zo a kai, ka gane ko?
Ɗaurewa dai ba.
Amma yanzu abin da zai baka mamaki, yanzu tun da ake wannan harkar banditry ɗin nan a ƙasar nan, wa ka taɓa ji an kama yau an ci an masa hukunci? Babu. Ko ba fa kamawa ba ne ba, ai a ana kamawa, amma in ka je gidan yari zaka same su dandazo ga su nan a gidan yari. Wani lokacin ma in suka fusata za su je su buɗe su fito da 'yan uwansu. Wannan ɓangare ɗaya kenan. Ɓangare na biyu, Muzammil, kuskuren da mahukunta suke yi ko kuma aka fara ɗora harkar tsaro a kan shi tun a zamanin shugaba Muhammadu Buhari. An ta yawo sabga kuɗi da ake yi na fitar hankali, kuma a kau da kai yayin da ake zargin cin hanci da rashawa ba tare da an bibiyi me aka yi da su ba. Sai ta zama kamar wata kasuwa ce wacce ina ganin cewa to ai wane lokacinsa an ci karensu babu baka, babu abin da ya faru. Kuma a tsarin Najeriya, yadda aka ɗora tafarkin ƙasar a daidai wannan lokacin na zamanin Buhari, an ɗora ta akan cewa fa wajibi ne duk ɗan Najeriya ya tashi ya nemi kuɗi ko tawara ko tawarware, saboda ƙasar in dai baka da kuɗi zaka mutu mushe. Akan ₦3,000 a asibiti gwamnati ba ruwanta da kai, zaka mutu. Duk abin da ɗan adam yake buƙata ya rayu bai da shi. Saboda haka sai ya zamana kuɗi ya yi daraja a zamanin, kowa neman kuɗi yake. Wannan abin sai ya lalata moral attitude na al'umma. Wannan lalacewar ɗabi'a ta al'umma sai ta shafi jami'an tsaro. Sai ya kasance harkar tsaron indirectly ta zama kamar wata masana'anta ce da ake neman kuɗi a ƙarƙashin ta, Muzammil, wanda kuma ba a bibiya, ba a hukunci. A duk wata gunduma da ka sani ko kuma a duk wata jiha misali, akwai commissioner of police, akwai director SSS, akwai brigadier general, akwai duka security agencies da yawa, Muzammil. Za a zo a tafka ɓarna a cikin wannan jihar, amma har yanzu gwamnati
Sai ka ce kowace local government akwai DPO.
Ai ba sai na zo ba nan ba, ka gane? Ai tunda na faɗi head din, ai ka gane, har su karan kansa ai DSS, ai a kowane local government ai suna da personnel a kowane local government in ka je, ka gane ko? Civil defense suna nan kowane, ka gane ko? To amma abin tambaya, Muzammil, a nan, dan me za a ajiye ka aiki a waje ana biyan ka kuɗi, za a zo gundumar ka ai ɓanna kuma babu abin da ya faru, ba a bincike ka ba? Lokaci yayi da gwamnati ya kamata duk lokacin da aka yi ɓanna ta ɗauko bincike tun daga kan IG har abin da ya zo ƙasa. IG ya san cewa idan aka samu matsala fa akwai yiwuwar in bar kujerata, ba iya barin kujerata ba, a'a, za a iya kafa kwamitin bincike ya bincike ni cewa kuɗin da aka bani ma mene da su. Haka service chiefs ɗin nan gabaki ɗaya, Muzammil, su gane cewa fa in aka ci gaba da irin wannan abin za a iya canza su. DG na SSS ya gane cewa idan aka samu gazawa ta ɓangaren tattara bayani zai iya barin kujerarsa. An kai gabar da a Najeriya matuƙar gwamnati bata ja layi kan cewa jami'an tsaron nan in dai wannan abin ya ci gaba da faruwa daga nan zuwa wata kaza za ku bar kujerar ku ba, ina tabbatar maka wannan abin babu ran da za a daina shi, saboda wani abu ne wanda zargi yayi yawa. Akwai jami'an tsaro da yawa waɗanda ba sa son wannan ɓarnar ta ƙare saboda kuɗin da ake antaya wa sabgar. Ai in ka tsaya ka kalli abin da kyau, ka gane ko, zaka ga cewa da wuya a daina yin shi in har ba a ɗauki matakin canza wanda ya gaza ba. Ni in ban Da zamanin Buhari ban taɓa ganin lokacin, kuma a tarihin duniya ban taɓa ganin lokacin da ake ajiye mutum ya aiki a waje kuma an ba shi kuɗi na gudanar da aikin kuma ya gaza yin aikin nan, musamman akan rayukan al'umma, Muzammil, kuma ya kasance babu abin da zai biyo baya, an ƙyale shi. A zamanin Buhari aka fara irin wannan. In zaka iya tunawa, har Garba Shehu yake fitowa yake cewa ba a canza jami'in tsaro a daidai lokacin da ake daga, wanda ba haka ba ne. A teburin nan mun ba shi misali cewa lokacin da aka yi yaƙin basasa an canza kwamandojin yaƙi wajen guda uku a lokaci ɗaya. A lokacin ne aka canza General Usama Alawo, ko shi ma da ya gaza aka canza shi aka kawo General Alakinde a Kiranade. Da ya gaza aka canza shi aka kawo General Olusegun Obasanjo, har sai da ta kai Obasanjo shine ya kamo mataimakin Ojukwu ya kawo shi. Haka ka'idar tsaro take.
To a yanzu sabuwar gwamnati an samu sauye-sauye.
Ka gane wani abu, ina ai a yanzu gazawar tsaron a fili take. An samu sauye-sauye na me? Ba wani sauyi da aka samu. Daga hawan Tinubu kawo yanzu adadin rayukan da aka kashe ya nuna cewa tafiyar in ta ci gaba da haka, dagar da take gaba ba karama ba ce. Ka gane ko? A tarihi idan gaya ma, in har a harkar tsaro, wato inda Tinubu zai samu matsala, dab da dab tsarin gwamnatin shi yana kan tafarkin shugaba Muhammadu Buhari ne iri-iri, musamman akan harkar da ta shafi tsaro da tattalin arziki, wanda su ne jijiyar tafiyar da kowace irin gwamnati a duniya. A harkar tsaro idan aka bakka an bakka, duk abin da aka zo aka yi a kana nan, ku ne na bara, ku ne na bana, duk mutanen da za a kashe, duk abin da zai faru, ba tsawatarwa, ba canzawa, ba cirewa. Sannan kuma ga kuɗi ana antayawa duk shekara. Wani rabul yaushe za a daina? To irin abin da Buhari ya gadan mana kenan. Ka gane ko? To wajibi ne Tinubu in yana son Najeriya ta tuna da shi sai ya sauka daga kan wancan mummunan tafarkin. Ka gane ko? Na in ana son ka kana kan waje, duk abin da ya zo ya faru za a ci gaba da daure maka gindi. Ai a zamanin Buhari ai daure gindi ake. Ga ɓannar tana faruwa amma za a daure maka gindi. Har ta kai cewa daga jijiyar tsaron ƙasa, ofishin National Security Advisor shi da karan kansa NSA yana zargin cewa ana wasan kura da kuɗin tsaro. Shugaban ƙasa ya kasa bincika mutanen nan saboda lalacewar sabgar da zargi da nake maka magana cewa yana ɗaya daga cikin wanda ya ƙara lalata tsaron Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, Muzammil, sai ya kasance in ka gaza gudanar da aiki tukuici ake baka na gazawar.
Allah ya kyauta.
Ka gane ko? Shi isa nake gaya maka matuƙar Tukuici, Muzammil, mutane ne an ɗauko su a lokacinsa.
Amma tukuici kamar yaya, kwamar?
Duk wa'annan service chiefs ɗin da ake zargin su sun saci dukiyar tsaro, wani rabul gazawarsu ta bayyana, kowa ya sani. Kuma ana zargin lokacin da aka ɗauko su daman ba a duba cancanta ba, yan uwantaka aka nuna aka ɗauko su. Bayan an ɗauko su an ba su kuɗaɗe na tsaron, babu kayan aikin. Na biyu, aka hana a bincike su. Lokacin ritayar su yayi, suka yi ritaya, aka ki sauke su. Ana ci gaba da kashe rayukan mutane sai da suka ga dama suka sauka, sannan aka ɗauko tukuicin ambasadoji aka ba su, wanda ana zargin cewa an musu wannan ambasadojin ne dan kar a kama su a kai su kotu. Ka gane ko? Wato mu gane cewa a duk duniya, Muzammil, ana alfarma, amma ba a alfarma a ɓangaren tsaro, ilimi da lafiya. Ƙasashen da suka san ciwon kansu suka san me suke. Harkar tsaro zuciyar ƙasa ce kuma tana da tasiri a cikin ƙasa, kuma ba harka ba ce wacce ake zuba mata ido ai komai ba komai.
Allah ya kyauta. Kamar ka sha ruwa, kuma za mu leƙa sashen mu na talla, da zarar mun dawo shirin namu zai ɗora.
Mai girma dagacin garin Kara da ke karamar hukumar Gwarzo, Alhaji Shehu Salmanu Ahmad Gwarzo, Sankara.
Na farin cikin gayyatar zuwa wajen gagarumin taron bayar da kayan asibiti na garin Kara.
Wannan haka yake, wanda ƙungiyoyin samar da ci gaban garin Kara da mutanen Kara suka samar wa asibitin domin taimakon al'ummar gari na Kara da kewayenta kamar yadda suka saba.
Za dai a yi taron ba da kayan asibitin ne a ranar Talata 2 ga watan 1 na sabuwar shekarar 2024 da misalin ƙarfe 11 na safe.
A harabar asibitin da ke garin Kara a ƙaramar hukumar Gwarzon.
Allah ya ba da ikon zuwa, amin summa amin.
Capital City University Kano will commence admission for 2023-2024 academic year in September. The cutoff points for some of its courses are as follows: B Nursing, 200, Doctor of Physiotherapy, 200, Doctor of Pharmacy, 210, Accounting, 170, Business Management, 170, Software Engineering, 140, Cyber Security, 140, and Computer Science, 160. The university has two campuses, one on Dawaki Road, one at Civic Center in Kano City. It also has well secure and comfortable hostel accommodation for both male and female students. The university has a flexible payment system. Parents can decide to pay all fees at once or pay in three installments as follows: 50% 25% and 25%. For more, log on to the university's website www.ccuk.edu.ng or call the following phone numbers: 070 4044 0406 or 070 4044 0409. Announcer, CCUK Management.
To mai sauraro, barkanmu da dawowa. Honorable, mu tafi batun tsohuwar ministar jin kai Hajiya Sadiya Faruk. Bincike da ake ta yi ya nuna cewa ita ma tana da hannu dumu-dumu a batan wasu kuɗi wajen naira miliyan 37,000 da wani abu. To sai dai fa ta ce bata yadda ba, ba haka abin yake ba. Hasali ma ta shirya da lauyoyinta za su ɗaga magana gaba, honorable.
To abin da za mu ce, Ubangiji Allah ya bata sa'a. Because na faɗa Eh, a ƙwarai da gaske.
Ya bata sa'a kuma.
Dalili? Ah to, ai ƙasa ce ta zama abin na house of comedy, ko ba gane ba?
Gidan ban dariya.
Yawwa, kowa ya zo abin da ya ga dama, ko ba gane ba? Yadda comrade yake faɗa, kai komi babu komi, haka Najeriya ta zama. Yanzu misali in ka duba baki ɗaya, shi in zai taimaki ƙasar nan, shi shugaba Bola Ahmed Tinubu. Allah ya ba shi dama, ka gane, a shi sa malamai kullum da suke zuwa su ce kai a tafi yaƙi Nijar, kai a kaza, ya kamata su koma, ko ba gane ba, wurin shugaban ƙasa, ka gane, su zauna a gabansa, malaman nan su faɗa wa shugaban ƙasa gaskiya. Ƙasar nan fa bala'in ya kai bala'i, because baki ɗaya musifan nan ta wannan cin hanci da rashawa da wannan ta'addanci da aka yi tattalin arziki, musamman lokacin Muhammadu Buhari, to baki ɗaya fa akan talaka yanzu ta ƙare. Yanzu misali fa talaka ne na faɗa maka yau yake sayan mai naira kusan 700 lita ɗaya. Yau talaka fa shi yake kwana da yunwa. Kamar yanzu na je asibiti, kamar yadda ka ji comrade ya faɗa, misali nake faɗa maka, akan naira 3,000 yau ɗan Najeriya zai sheƙa lahira. Wanda na faɗa maka a arziki, Muzambil, a arziki in ka samu ƙasashe 10 wanda Allah ya musu arziki na kowane ɓangare, abinda muke cewa natural human resources, duk abin da ka sani Allah ya wa ƙasar nan. Saboda haka yanzu fa ita sata ta zama ado, ta zama kwalliya. Ka san akwai karin magana na Malam Bahaushe da yake cewa in zaka sha giya sha ta dubu. A lokacin da aka yi wannan karin magana ba ma zo duniya ba, ana ganin naira 1,000 wani abu ne gagarumi. To yanzu a Najeriya in zaka sha giya sha ta trillion.
In za ka sha lemo dai.
A in zaka sha giya, ko ba gane ba, ka sha ta yanzu in zaka sha giya sha trillion.
A wai ba mai shan giya.
To yanzu bari in faɗa maka, yanzu ai da ita da ministoci guda huɗu, abinda EFCC take cewa, abinda ake zargi sun wawure kusan biliyan 180.
Naira miliyan 180,000.
Yawa, ita a ɓangaren ta ana zargin wannan biliyan 37, wanda kuma mutum ɗaya aka saka account ɗinsa, wani John Ekwete, shi kaɗai ya wawure waɗannan kuɗin. Har yanzu ban zato wannan sun sake shi ba, EFCC, misali nake faɗa maka. To yanzu ka duba ka gani irin na faɗa maka ta'addancin da aka yi wa Central Bank, wanda na faɗa maka akwai hoto guda ɗaya fa na abun kunya wanda ake ya ce yana da shi, shi Jim Obazee, hoto sosai na CCTV wanda Wanda mai binciken, wanda ya ga kuru-kuru, ina faɗa maka a hoton gashi, shi san gwamnan Central Bank sun buɗe vault, asusun ajiye kuɗi, ka gane, suna ɗiba kuɗi da shi da tsohon sakataren gwamnati.
Wancan mai binciken? Wato bankin ƙasa ya sa ya masa bincike. Shine ake gano waɗannan abubuwa.
Waɗannan abubuwa.
To mai binciken ya ce yana da bidiyo.
Yana da shi, yana da CCTV Suka ɗauka.
Da kyamarori suka ɗauka. Shi wancan MFLN dai.
Da shi da Da shi da sakataren gwamnati.
bidiyo ya nuna shi. Suna jan daloli.
Suna jan daloli 6 point about 6 point something million dollars.
Abuhuna.
Abin nan sun fito da su daga vault. Wannan nake faɗa maka Wai kuɗi ne wai da za a ba wa malaman zaɓe wanda suka zo daga Turai.
Ina suka kai kuɗin?
Ka gane, wanda ba a ba su ko dala ɗaya ba, yadda aka tabbatar da wannan. Su ba a ba su ba, amma an ɗauki waɗannan kuɗin. To abin da nake faɗa maka, in ka duba babu ƴar gatan minista, ka gane, irin wannan tun da ake a ministry. Ban ce maka ɓangaren tsaro ba, ba ministry ɗin da Buhari an taya kuɗi irin wurinta. Ita ce babu ɗalibai ta ci da su ana corona. Ka gane, ita ce ba irin abin da ba a yi ba. Yana daga cikin ministries da ka fitar da kuɗi da ta ita da NDDC, wanda a lokacin babu kowa, ba shige ba fita. Ka gane irin kuɗin da suka ɗiba suka zo kasuwar bayan fage a wannan ministries ɗin da kuma wancan NDDC ɗin, ya zama na naira ta dinga rugurgujewa. A lokacin tana naira 360, ka gane, sai ta tafi 400 da wani abu a lokacin ana corona, ba aiki, duk duniya tana rufe, amma da naira ce take rushe a Najeriya ita kadai, ka gane, dala ta miƙiya, babu wani kasuwanci da ake because of wancan, ka gane, monumental corruption da aka yi a wannan. Su sun ɗebi dala biliyan 80 a lokacin. Ya zo na faɗa maka yar farfaɗiya, shi wannan MD ɗin ya tafi, har yau A gaban majalisa.
Ya farfaɗiya.
Fonde.
Ya Fonde ya zo ya wannan, shikenan, har yanzu ba a ƙara maganar ba. Ka gane, aka ce shi ma a kafa kwamiti, aka kafa kwamiti, aka ɗauko auditors. Shi wannan president na Senate ya ɗauko auditors, har yanzu ba mu ga wannan maganar audit report ɗin ba. Saboda haka shi shugaban ƙasa yanzu yana da dama, kamar yanzu da muke magana tsaro ɗin nan, dukkan su they are intertwined, they are interwoven.
Abu ɗaya ne.
Duk lokacin da kake tsaya ta al'ummarka, ba da zaka ka samu tsaro. Duk lokacin da corruption yake nema yake karuwa haka, ka gane, kake tsaya ta al'ummarka, wanda ya zo ma baya in ba wasa ba, saboda sun ci bulus haka zai. Yanzu in ka duba misali, yanzu in ka ɗauki ɓangaren misali lokacin da Buhari ya zo, da ya binciki su Diezani, ka gane, ya hukunta su Diezani. Ina faɗa maka yanzu in ka ɗauko NNPC, na rantse maka da wanda raina ake hannunsa, in Tinubu misali zai kafa kwamitin bincike irin na Jim Obazee, ka A gane ya haɗa masu kishi jajirtu, za ga abin da ake a Central Bank wasan yara ake.
Shi John Obasi ɗin wa ya kawo shi ne?
Tinubu ne kawo shi.
To.
Ka gane, to za ka ga wasan yara aka yi a CBN, abin da ake yi misali a NNPC. Saboda haka ya kamata.
Ai a lokacin shi Buhari ne fa ministan mai ɗin.
Shi ne nake faɗa maka, ai bai wuce bincike ba. Yanzu na faɗa maka shi ma yanzu a kafa Judicial Committee of Inquiry, ka gane, akan waɗannan baki ɗaya shekara 8. Ina faɗa maka irin ɓarnar da aka yi lokacin Muhammadu Buhari, kowa ya sani, kowa ya tabbatar ba a taɓa cin hanci da rashawa irin na shekara 8 ɗin nan ba da suka wuce. Ba a taɓa kashe ƙasa ba irin wannan shekara 8. A yanzu na faɗa maka, ba a gobe ba. Yau bashin da aka yi kanmu tiriliyan 88.
An ce ba ma wannan ne damuwar ba, kuɗin ruwan.
Shi ne nake faɗa maka, kuɗin ruwa. Yanzu in ka ɗauko shekara 8 a yanzu, kuɗin ruwan da muka biya, mun biya kusan rabin bashin da ake bin mu, amma har yanzu ana bin mu.
Uwar bashin kuma tana nan.
Tana nan, ka gane. To wannan kaga ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin musiba ba ne. Kamar yanzu da ake so kuma a wannan kasafin kuɗin a ƙara ciwo tiriliyan 8 bashi. Kaga yanzu ga kuɗaɗe nan wanda yake cewa ga account ɗin can guda 600 da wannan, ga irin waɗannan ministoci ɗin, ko ba gane ba.
Ai shi ma ya karyata, ya ce bai yadda ba.
A'a, misali, to ai na faɗa maka, To duk abin da zai baka mamaki, Muzammil, sai kai mamaki ina EFCC ɗin take lokacin da ake ɗiba wannan kuɗin.
Shi MFL ya ce wannan asusun da aka ce ya buɗe a waje, ya ce ba haka ba ne.
Ka gane? Because duk lodgement da kai na 500 ko 1 million ya kamata a ce tana sani. Sannan ina NFIU take?
Honorable, Honorable, EFCC wani aiki za ta yi bayan shugabanta bai cancanta ba aka kawo shi a lokacin Buhari?
Ka gane?
Ai ba wani aiki da za ta yi, shi ma zargin sa ake yi a lokacin Buhari.
To ai misali, ai to wai ka gane.
Gane?
A'a, wai ka rasa wai ai akwai state directors ko coordinators ko wannan.
Ai sai da umarnin oga za su.
To ai misali.
Ka gane, ogan shi ma zargin sa ake, kuma ya zo ya taɓar gazarsa shi ba.
To ai kar ka manta. To Allah ya Ka gane, sannan in ka duba akwai abin da ake cewa NFIU. Ita ma tana nan tana zaman kanta. Sannan kar ka manta irin kamar yanzu irin waɗannan kuɗaɗen da ake fita da su waje. Kuma kar ka manta kamar irin waɗannan accounts da aka ce a buɗe, ina NIA take? Duk embassy ɗin da baka sani Turai akwai agent na NIA, akwai intelligence officer na defense, duk suna embassy ɗin mu. Muzammil, bari in baka wani labari wanda da wayan mu aka yi, shine Allah ya ji kan baban gida ba dan ya mutu ba. Professor Tam David West minista ne na mai a lokacin, sai ya tafi Ingila ya meeting, inda zaka san lokacin jami'an tsaro sun san me suke, jami'an tsaro suna binciken tsare, duk wani jami'in gwamnati da ya je sun san me yake zuwa yi, kanti yake zuwa shopping, wani irin hotel yake zama, da wa yake mu'amala. Shi ya je ne yana negotiating za a ba mu bashi. Akwai wata kasaitacce mai kuɗi a Lagos a lokacin, 'yan Najeriya, ita ce za ta ba wa Nigerian government bashi ba. Aka jefa, wallahi kawai suka zauna, sai ta yi wa Tam David West kyautan agogo. Wannan agogon da ta bashi kyauta, akan shi baban gida ya sallame shi daga aiki. Agogo, na rantse maka da Allah.
Kai zama rashawa.
Kuma irin su baban gidan ya fi kowa cewa ya fi kowa suka lokacin kafin ya zama ya samu mulki.
Aka sallame shi. Ka gane?
Ya fi kowa sukan
Akan agogo, na rantse maka da Allah.
Shiwa.
Shi Buhari mana.
Ka gane, akan agogo Tam David West ya ba kujerarsa.
Akan agogo.
Ba.
Daga nan ne Daga nan ne ina faɗa maka wannan ya hau kujerar Jibril Aminu yana nan da ransa.
Kuma sun fi shi tsantseni.
Ashe baban gida ya yaƙi rashawa sosai.
Ina faɗa maka, sannan akwai gavna ne da Maiduguri. Na manta sunansa ko mai da ko wani abu. Wallahi shi ma kaga dai baban gida yana Lagos a lokacin, amma ya samu report ya ɗauki naira 200,000 ya tafi Supreme Military Council meeting, a nan shi ma aka yaba kujerarsa. Amma yau ka duba, ina faɗa maka, minista ne, gwamnoni kai suke ɗauka private jets, suke wasan kura da kuɗin al'umma, wanda na faɗa maka yau naira 3,000 tafi karɓar naira jihar, sai dai ka mutu a asibiti. Yanzu ka duba buka kuɗin nan da MFLA, ka san nawa ya kashe? Fan ba fa dala ba, fan miliyan 200.
Kuɗin Najeriya.
Kuɗin Najeriya. Yanzu in ka ɗauki fan miliyan 200 ka mai da su into dollars, zai baka 400 million US dollars. Yanzu ka ɗauki asibitoci, ba na state ba, ba na local government ba, na gwamnati tarayya. Kowace jiha misali kai mata ma kuɗin goro, kowace za ta samu magani na 10 billion.
Kuɗin miliyan 10,000.
Yawwa, wallahi na faɗa maka, a shiga a ci maganin kyauta, a satar, a komi, na rantse maka da Allah sai ka shekara 5 baka sai magani ba a ƙasar nan.
Kai, da wannan kuɗin?
Wallahi Da wannan kuɗin kyauta, ina faɗa maka. In ka je in ka karere a yi maka operation orthopedic, in asibitin ido ne ka je a yi maka glass, in psychiatric hospital ne a baka magani, kuma magani ina faɗa duk a wannan Kuma wannan maganin ba fa generic drug ba, ba wai na India ba da Pakistan da China,
Duk a wannan kuɗin da MFL ya ɗauka.
A kuɗin buga sabuwar naira.
substandard. Ka gane, a kuɗin buga sabuwar naira.
Ba wai kuɗin da ya ɗauka ba.
Original. Ka gane, daga manufacturers. Magani na France, magani na Switzerland, original daga manufacturers, ba wanda generic drugs ba masu sauƙi, original magani. Da rantse maka da Allah sai an shekara 5 a irin Najeriya ma.
Kuma shi duk Buhari yana kallo bai bari.
Duk aka yi wannan waƙa cika tashin. Saboda haka in ana faɗa maka irin kuɗin da aka ɗiba, trillions and trillions of naira ɗin, sai kai mamaki. Kuma abin da zai maka baƙin ciki, Muzammil, ba abin da gida ma ta samu ba suka sace, har bashin da suka ciwo mana da ƙarya baki ɗaya aka yashi.
Ana zargi an kwashe.
Aka yashi ƙasar.
Barista, ban sani ba ko kai kayi wa Sadiya Faruk uzuri na cewa ita tana ganin babu hannunta a wannan kuɗi?
To kafin in je nan, ka fuskanta ko?
Na.
In ka ɗauko magana honorable.
Na.
Ai da harkar tsaro da harkar satar dukiya al'umma.
Na. Na.
Ka fuskanta ko, gwamnatin a sata a yi shiru a yi shakulatin ɓangaro da gwamnatin da ta wuce ta dinga yi. Ka fuskanta ko? To wani abu ne i faru a ɓangaren tsaro.
Na.
Ka san a lokacin baban gida 1985 an yi wani takadarin ɗan fashi da makami a Rollins Anini da i dinga kashe bayin Allah, yana ɗiban kuɗi, yana zuwa kasuwanni yana watsi.
Na.
Nake jin har ko assistant commissioner of police ko deputy commissioner of police ya kashe. Ya gagari Najeriya, kowane banki fasawa ake. Amma bari ka ga techniques ɗaya baban gida ya amfani da shi aka kawo ƙarshen era ɗin Shi da ƙananan yaransa ne su yi su ɓuya a rasa inda suka yi. Wallahi an yi executive council meeting na shugaban ƙasa da ragowar makarrabansa. Ana tashi ana gaggaisawa, da Inspector General of Police ya zo za su gaisa da shugaban ƙasa, Itim Iyan.
Lokacin.
Sai Babangida ya tambaye shi, "Where is your friend Anini?"
Ina abokinka Anini?
Abinda kawai Babangida ya tambaye shi kenan, sai ya san kujerarsa ta fara girgidi.
Tunda an ce abokinka, dan ta'adda abokinka ne.
Yace, "I'm sorry, sir.
Shugaban ƙasa na tuhumar ka.
I'm sorry, sir, I will bring him to you." Wallahi sati mai zuwa an kama Roland Anini.
An kamo shi.
To kaga haka.
Su kuma ana har takarda suke bayarwa, za mu zo mu kawo hari rana kaza.
Ka gane, haka ake Haka ake yin jaruman shugabanni.
Amma baka ganin dan soja ne ayi, ba demokradiyya ake ba.
Ba ka kawo mutane Tsohon shugaban kasa ba janar ba ne, kuma ba siniyansa ba ne, ka fuskanta ko? Ai siniyansa ne a aikin soja.
Shi wa kenan?
Shi Buhari. Siniyan Babangida ne, kuma a expectation zaka ɗauka ya fi shi techniques ɗin yadda ake gudanar da, bai san da wannan ba. Aka dinga bari duk 'yan ta'adda waɗanda suka gagari al'umma, ba wanda aka iya kamo madugun 'yan ta'adda, su ɗan Bakalo, su Turji, duk suna gagara al'umma, ba wanda ka kawo gaban shari'a, su ga Dogon Gide. To saboda haka abubuwa ne, ka gane ko, a saci dukiyar al'umma ana ji ana gani, ka gane. A nan ne fa gwamnatin da masu tallan Richard Card kafin a shiga gwamnati aka wayi gari sun mallaki kuma kamfanin jiragen sama.
Bisa zargi.
Bisa zargi.
Na'am.
Ka fuskanta ko? To idan ka ɗauko shi kuma wannan zargi da ake yi wa tsohon ministan humanitarian.
Jin kai.
Wato, ka san kamar inda Honorable ya faɗa, ma'aikatarta tana daga cikin ma'aikatan da suka fi rambanta da samun yawan dukiya a gwamnatin tsohon shugaban.
An zuba kuɗi da yawa.
An zuba kuɗi da yawa. To sai yanzu EFCC ta kama wani mutum da ake zargi da satar dukiyar al'umma. Ka fuskanta ko? Shi wannan James Ekwete. Ka gane ko? Shi ɗan kwangila ne. Sai aka sami an fitar da kuɗin 'yan Najeriya wajen biliyan 37. Ka fuskanta ko? Amma daga ita ma'aikatar humanitarian jin kai zuwa wasu account account na shi wannan James Ekwete. Ka san yana da kamfani
143 ne.
Kamfani 140.
Shi kaɗai.
143.
Shi kaɗai.
Shi kadai.
Eh, to ka san a Najeriya
Duk kuma a Najeriya aka yi masa rijista?
Duk a Najeriya.
To ai bari in gaya maka, ai hanya mafi sauƙi kenan ta satar dukiya al'umma. Zaka ga kwangiloli da ake bayarwa da shauransu, zaka ga duk kamfaninnika ne na gwamnoni, na sanatoci, na 'yan majalisa da
To kuma kowane barista, kowane kamfani ana yi masa account number na banki?
Wani ma zaka same shi yana da account number ya fi 30.
To ina BVN ɗin da ake ta cewa da ita zaka riƙa kama kowa?
To yanzu shi kamfani dai ba an ce kamfani aka kafa ba zai yi kasuwanci? To saboda haka yanzu bincike da ake yi, sai EFCC ta gano cewa waɗannan kuɗaɗe da suka zirare, don yanzu EFCC ta kama wannan James Ekwete tana binciken su, wannan kuɗin nawa ne ne, kuma da kararraba su zuwa waɗannan account account ɗin, ka gane ko, an amfani da kamfani 47 an raba wannan kuɗaɗen, ka fuskanta ko, nawa ne ne. To bisa wannan yanzu sai zargi ya yi ƙarfi cewa to ai tun da kuɗin nan daga ma'aikatar humanitarian ne, Jin kai.
Ma'aikatar jin kai.
Ita kuma Sadiya Umar a lokacin ita ce minista, to sai aka fara nuna ta da yatsa cewa ana zargin tana da ruwa da tsaki da masaniya da wannan almundahanan da aka yi.
A jikan 'yan Najeriya.
To shine ita yanzu ta fito take magana cewa tana ƙalubalantar kowa a Najeriya akan cewa ita ba ta da alaƙa ta nesa ko kusa da wannan James Ekwete. Ba ɗan kwangilarta ba ne, ba ta san shi ba, ba ta yi ma'amala da shi ba, saboda haka duk wanda ya alakanta ta da wannan mutumin sharri ya mata. Sannan kuma ta ce yanzu lauyoyinta sun fara warming up, Sun fara irin jijjiga.
Sun fara motsa.
Fara atisaye.
Atisaye.
Za su fara aiki.
Wajen kai kara ga duk wanda ya alakanta ta da cewa tana da ruwa da tsaki da wannan abu. To yanzu kallo ne ikoma sama, shaho ya ɗauko tsuntsu. Ka fuskanta, EFCC su iya alakanta ta directly da wannan almundahana, muga kuma me zai yi. To kuma gwamnati ce da kullun nake gaya ma cewa kullun tana kaɗawa kanta kalangun cewa ita mai gaskiya da amana ce.
Allah ya
Sai ita ɗin, ita ɗin wacce ta wuce, wacce ta wuce, ai kullum ita ta dinga kaɗa kanta kalangu da gogen cewa ita mai gaskiya da amana ce.
Ba waccan ta wuce ba da kake cewa. To gwamnatin Buhari?
Ka fuskanta ko? To kuma sai i bayyana cewa yanzu a tarihi a Najeriya ba a taɓa samun gwamnatin da 'yan cikin gwamnatin da makusantanta da suka yi fince suka yi watanda da dukiyar 'yan Najeriya ba, kuma ana ji ana gani, ka fuskanta ko, aka kwanta ba abin da isa same su.
Kamar Bello Basi Fage, Sadiya Faruk ta ce ba ta da alaka da wancan kuɗi miliyan 30,000 da ake neman liƙa mata.
To ani Muzammil gani nake kamar ai ta yi fargar jaji. Ai shi bincike shi yake yi wa kansa hanya, kamar ruwa ne in ka ajiye shi sai ya nemi inda zai zirare. Ai jira za ta yi a gama tattara bayanin bincike, idan bincike bai kai gare ta ba sai ta faɗi wannan maganar. Amma a daidai lokacin da aka fara bincike aka fara taɓo waɗanda ake zargin ta yi aiki da su da sauransu, ai bai kamata ta fito wuf ta faɗi irin wannan maganar ba. Ta jira lokaci zai yi, in dai gwamnatin da gaske take, lokaci zai yi da za a gano da hannunta ko kuma babu hannunta. Kuma ai ba tun yanzu ba, an daɗe ana zarge-zarge akan wannan ma'aikatar da ta riƙe. Zarge-zarge sun yawa Muzammil. A daidai lokacin da ake harkar COVID-19, sanin kowa ne duk makarantu a kulle suke Muzammil. Amma jaridar Cable ta ranar 4 ga watan Agus shekara ta 2020 ta rawaito cewa an kashe wajen naira miliyan 500 a harkar ci da ɗalibai a daidai lokacin corona. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake nuna mata yatsa a kan shi cewa shin ta ya aka yi hakan za ta yiwu? Lokacin da ake corona ai kowa ya sani cewa makarantu a rufe suke, ba a aiki. To ta ya aka yi shin aka ci da ɗaliban? A gaya mana ɗalibai nawa aka zo gida-gida aka ci da su? Ni dai ban gani ba, ban sani ba. Sannan kuma Muzammil, ai daga biri ya so ya kama da mutum. Babu wata ƙasa a duniya ni a iya sani na da ta ware wai wata ma'aikata wai take ba da kuɗi in cash a hannu wai da sunan wai tallafi ko yaƙi da talauci. Abubuwan da shugaba Muhammadu Buhari ya yi na yaƙi da talauci ba yaƙi da talauci ba ne, ba shi da alaƙa da yaƙi da talauci sai asarar dukiyar al'ummar Najeriya Muzammil. Ka gane ko? Yanzu bari in baka wani misali. Idan ka ɗauki India misali, za ka ga cewa a India a cikin 'yan shekaru da ba su wuce 10 ba da suka fito da program na yaƙi da talauci, sai da suka fidda wajen mutum miliyan 271 daga cikin talauci. China sai da ta fidda wajen mutum miliyan 800 daga cikin talauci. Kuma za ka ga abin a zahiri, ba wata ƙasa a duniya wai da take ware kuɗi in cash Muzammil wai tana ba wa mutane da sunan wai su je 5,000, 10,000 wai su magance talauci. Irin abin da Tinubu ya ɗora kenan. Asarar dukiyar al'ummar ƙasa ne, kuma da ƙarshe waɗansu mutane su zo su yi awon gaba da shi. Kuma banda abin ta ita tsohuwar minista, zarge-zarge an sha mata zarge-zarge, kamata yi wa'annan zarge-zargen da a fito da su. Idan bincike ya nuna ba ta da hannu shikenan, in tana da hannu a hukunta ta. An yi zargin dabino da sauransu, ka gane ko?
Menene dabino?
Issue na dabino da sauransu wanda aka yi a baya lokacin kafin a mata minista da sauransu, ka gane ko? A wannan kwamiti ne ko wannan kujera da ta riƙe, wace kujera ce ma?
Refugees Commission.
Refugees Commission. Ka gane ko?
Gudun hijira.
An yi zargin maganar dabino da aka kawo shi daga Saudiya da sauransu. To irin wayannan abubuwan ni ina ganin cewa duk lokacin da aka fara ɗan abu kishin kishin, jira ake har sai an gama an wanke ka an ce baka da hannu ko kaɗan a ciki. Idan baka da hannu a ciki to a lokacin ne kake da bakin magana. Amma idan ana cikin bincike, bincike ya sarƙalo wuyanka, ai magana ka ce zaka je kotu ko ka je kotu ai wani abu ne wanda gashi nan dai da sauransu, kamar ma ɓata kanka lokaci zaka yi da sauransu. Saboda haka abubuwan nan dole gwamnatin Tinubu in dai tana so ta daidaita da al'umman Najeriya musamman talakawa, sai ta baza koma akan harkan me ya faru a zamanin Buhari. Sai ta baza koma duk mutumin da yake da hannu wajen almundahana da dukiyar Najeriya, komin alakarsa da shi karan kansa Tinubu, a hukunta shi. Manazarta da dama suna zargin cewa gwamnatin Tinubu ba lallai ta yi binciken da ya kamata a gwamnatin Buhari ba, saboda akwai mutane da dama na cikin gwamnatin waɗanda ake zargin su da badakala a zamanin Buhari waɗanda a yanzu makusantan Tinubu ne. Kar ka manta, a zamanin tsohon shugaban ma'aikatan fada shi ne aka kai naira tiriliyan 26 majalisa akan a sa hannu bayan shugaba Muhammadu Buhari ya kashe ta. Ba sa cikin appropriation bill, ba sa cikin, ba a san ma ya aka yi da su ba. A tarihin duniya ba a taɓa irin wannan ba Muzammil. Ka gane ko? Kaga idan aka bincika shin ta ina ma aka yadda majalisa ta sa halewa Buhari akan wannan abun? Ai kamata yi lokacin da ya kawo wannan abun majalisa, majalisa ta nuna masa yatsa ta ce ba za ta sa hannu ba. Amma abin da ake zargi an haɗa kai da majalisa an sa hannu ne wai gudun kar ya zo gwamnati ya ji kunya, ga kuɗi an kashe su a tutar babu, kar a zo a rasa yadda za a yi da su. Kaga ba ai wa ina ka gane ko?
Bincike shi.
Kar a bincike shi.
Gwamnati da zo
Ka gane ko? Kuma wannan maganar Muzammil ai ba ta kare ba da sauranta. Naira tiriliyan 26 da wajen biliyan 700 kai kai kadai ba a san me aka yi da su ba, majalisa ba ta sani ba, ba sa cikin appropriation bill, ba sa cikin komai, kawai an kashe su. Ai shi sa wannan zargin na Gudaji kusan abu ne wanda zaka iya taba shi. Idan za a yi binciken sai an sakalo Senate President na baya, sai an sakalo speaker na baya wanda chief of staff ne yanzu. Ba shi ma an zarge shi ba a lokacin cewa an yi wani abu a majalisa, shi yasa 'yan majalisa suka nuna yatsa cewa an ba da wani kaso su ba a ba su ba da sauransu. Shi yasa ake zargin cewa shi fa wannan badakala da aka yi a zamanin Buhari badakala ce wacce sai dai mai tsautsayi a iya sarƙalo wuyansa.
Amma ba za a tsaya a abin yadda ya kamata ba. Kuma wallahi wallahi nauyin da za a sauke wa ɗan Najeriya wanda Allah ba zai bari ba shine a bincike yadda aka gudanar da gwamnati a wannan lokacin, Muzammil. A tsarin duniya ba a taɓa wata barna wacce ido ya gani ta saba da kowane irin hankali irin barnar da aka yi a zamanin wannan bawan Allah ba. Wanda ina tabbatar maka matuƙar za a kau da kai akan wannan barnar, Muzammil, to kamar yankewa Najeriya hukuncin kisa ne. Saboda ai ƙasar, ka gane ko, ƙasar ai nan wani yake rubutawa yake cewa wai an saida man fetur na 'yan shekaru ma da sauransu. Na ce a inda man fetur na 'yan shekaru aka saida da sauƙi. Ita fa Najeriya in ka tsaya ka kalli tsarin yadda ake kasafin kuɗi a wannan gwamnatin, ka gane ko, da yadda ake kasafin kuɗi a gwamnatin Buhari, da yadda ake biyan debt services, kai ka san cewa Najeriya ba wai ta shekara 10 ba, ta shekara 20 nan gaba an riga an saida ta a wannan shekara 8 ɗin na Buhari. Wanda adalcin da za a yi wa al'ummar Najeriya shine a rufe ido a ci da kuda kawai, ko kuma a ci gaba da dira akan talaka a je a daki bango.
To Allah ya kyauta. Honorable, saboda yanayin lokaci, ma ta bakin 'yan majalisa da suka ce damfara. Mu shiga batun damfara kamar yadda 'yan majalisa suka ce wannan abun damfara ne. Nigeria Air, jirgin Nigeria da aka ce za a yi. 'Yan majalisa ne sun ce lalle Hadi Sirika, tsohon ministan sufuri, ya bayyana ya faɗi yadda aka yi wannan abu. Sun ce ma kamar damfara ce kamar yadda suke faɗa.
To ai in ka duba baki ɗaya minista.
Wai mai ce damfara da suka
To ai bari ka ji mana. Ai a shekara 8 na Muhammadu Buhari duk wata ministry ai ba wadda bata damfari Najeriya ba. Ka gane, kowa yayi abin da Bahaushe yake cewa ɗebi iya ƙarfinka, ko ba gane ba, ɗebi iya abin da aka turo maka. Kamar yanzu na faɗa maka fa, kana gani single handedly misali in ka ɗauki Central Bank ta yashe ƙasar nan misali, ka gane, internal yashewa.
Single handedly ita kaɗai ba tare da an taimaka mata.
Yawwa, ta yashe asusun ƙasar nan ita kaɗai na waje da gida. Ka gane, da foreign reserve ɗinmu da local reserve ɗinmu, duk abin da ka sani haka aka yashe. Yanzu kana gani na faɗa maka ministoci ne guda huɗu ake zargin su da bakala, just one, ka gane, ta biliyan 180 misali nake faɗa maka zance. In ka zo yanzu misali abin da Hadi Sirika yi a aviation, ko ba gane ba, abubuwan da suka yi a wurin kare ba zai ci ba. In ka ɗauko yanzu misali ka tafi Ministry of Justice misali, yanzu maganar da muke ko ba mu taɓa ba, maganar steel company ɗinmu a Ajaokuta.
Za mu zo
A misali jin nake ɗuma ka, to kowa ina faɗa maka sai da ya ware kwanjinsa, ka gane, ya ware iya ƙarfinsa, ka gane, ya rugurguza inda aka bashi amanar ƙasa, Muzammil. Saboda haka mutumin da na faɗa maka in wata ƙasar ce misali in ka ɗauki su China da sauransu, ai da yanzu duk irin waɗannan suna lahira. Ka ɗauko fankon jirgi, ka gane, cargo ne ma, ba ma fasinja ba.
Ɗiban kaya.
Cargo ne ina faɗa maka, cargo plane ne suka ɗauko, shi sa ba ma wanda ya shiga saboda raina hankali 'yan Najeriya, balle ma ya leƙa ya ga me aka yi. Ka gane, suka ɗauki hundreds of millions of dollars wurin consultancy, ka gane. Kuma yawan mutanen nan na faɗa maka su ne suka so dawakai, ka gane, wanda duk duniya yanzu in aka ce mai yawan dawakansa na polo su ne akai suke hawa, duniya tana kallon su, suke sukuwa, ko ba gane ba, suna polo suna shaƙatawa, ka gane, suna rashin duk abin da ka sani, rashin kunya, saboda ƙasa ta zama na faɗa maka in zaka sha giya, ko ba gane ba, sha ta Ya, in zaka sha giya, ina faɗa maka abu uku na rantse maka da Allah baki ɗaya yanzu masu mulki suka manta, ka gane, kusan da mu talakawan ma da kusan malaman da duk wanda ka sani a ƙasar nan mun manta abu uku: mun manta ciwo, mun manta tsufa, mun manta mutuwa.
In zaka sha lemo, ai an canza. Subhanallah.
To yanzu gaga dan uwanmu ne yau Gali Umar na Abba, ko ba gane ba, wanda a lokacin yana da damar duk abin da yake so Obasanjo ya mushi, amma ki yadda misali ya jajirce, kuma irin jajircewarsa shi yasa baki ɗaya, ka gane, zamanin ki tafiya da shi. Yau ba a yi mishi minista ba, ba a yi mishi MD na wuri ba, ba a yi komi ba, because irin wannan jajircewa da tsayayya misali nake faɗa maka. To yanzu ka duba ka gani iya Najeriya wadda kowace ƙasa a duniya tana alfahari, kaga British Airways, ka gane. To na ƙarshe ƙarshen nan ma na faɗa maka a lokacin da yake wannan kururuwar ba abin da shawarar ban fara.
Shiwa.
Shi Hadi Sirika. In ban da cuta muna da jiragen mu na Arik Air wanda suna ƙarƙashin Amcon.
Na Najeriya ne.
Na Najeriya ne. Muna da jirage Aero na Najeriya ne. Duk sun ci bashin ƙasar nan da aka karɓa. Da Arik Air, I think the one other airline na manta da airline su uku. Kaga in zaka fara sai ka fara da jiragen da suke hannunka ba. Ka gane, sai ka fara domestic. Domestic yanzu duk duniya ba mai hawa jirgi da tsada a duniya irin ɗan Najeriya.
Wai.
Zaka je Abuja to and fro zaka biya 200,000, 150,000, 180,000. Yanzu zuwa Lagos to and fro sai ka biya 500,000, 400,000. Saboda babu wani price, abinda suka yanke maka a yau shi zaka biya. Gobe abinda suka yanke, duk duniya ba wanda yake sa wannan farashi irin kamfanonin jirgin Najeriya. Amma yau da ta Najeriya fa duk wannan cuta da zalunci misali ta ƙare.
Wato wannan rabin ai da na Najeriya ma za a iya yi.
A'a.
Wallahi za a iya yi.
To ai misali ka da sauƙi kuma kana alfahari.
Tun daga mai na Najeriya ne.
To amma yanzu kana gani to guda biyu fa a lokacin. Rwanda iya ta yi, Rwanda iya, Uganda ma ta zo ta yi. Amma duk mu namu, ka gane, muka kare a allo duk abin da aka kare a zane.
Ana za mu haɗu mako bai kama insha Allah. Barista, Hadi Sirika majalisa ta gayyace shi.
To ai ka san ita ma'aikatar aviation, sufurin jiragen sama a Najeriya, yana daga cikin ma'aikatar da aka fi wa 'yan Najeriya almundahana. Yanzu idan kai la'akari, baka je ko ina ba, a jihar Kano akwai 'yan Kano mutum biyu da suke da kamfaninnikan jirage. Akwai Rano Air, akwai kuma Azman. Ka fuskanta ko? Yanzu a ce gwamnatin masu gaskiya a shekara 8 ɗan kasuwa zai iya kafa kamfanin jirage, ka fuskanta ko? Kuma kamfanin nan i zamanto yana operation.
Yana aiki.
E, a samu jiha Akwa Ibom ma tana da jirage, amma a ce a shekara 8 gwamnatin da shi wanda i jagoranci gwamnatin ya ce in ya zama shugaban ƙasa jirgin fasinja na haya zai dinga shiga irin inda sarauniyar Ingila take yi, amma da izama sai izama yana daga cikin waɗanda a Najeriya ma ake karin magana cewa ban ga ta zama ba, Buhari ya ga jirgi. Ka fuskanta ko? Garken jiragen sama. Kuma yanzu ƙasar da jiha ta mallaki jirgi, individual i mallaki jirgi, kai kuma ma'aikatar da ka mallaka i zamanto a shekara 8 kullum gafara sa ban ga ƙaho ba, sai da kuka zo zaka tafi ku ɗauko wata kangarwa ku kawo al'umma ku ce wai shine jirgi, a yi fenti na ƙarya cewa fentin Najeriya ne. Daga ƙarshe ta bayyana cewa lambar ta jirgin ba ta Najeriya ba ce ba, na Ethiopia. Daga ƙarshe kuma ma jirgi ya tashi ya sake koma garin su, shikenan bai ƙara dawowa ba.
Koma garin su.
To shike, to ai dama dodorudo aka yi wa al'umma bacin sun gaza tabbatar da mallaka wa Najeriya jirgi kamar inda suka yi alkawari da irage musu fa bai ƙasa da wata ɗaya, ƙasa da wata ɗaya suka jinginar da airport ɗin Aminu Kano International Airport da ta Abuja. Mu nan shekara 30 aka jinginar da ita, kuma akan dala miliyan 1.5, alhali ita tana sama wa kanta, ita wannan Aminu Kano International Airport, kamar inda jaridar Vanguard ta rawaito, tana sama wa kanta dala miliyan 97.
Subhanallah, a shekara.
Ka gane ko? Tana sama a kanta dala miliyan 97. Kai wannan ba za ka ce sata ba ne, abin da yake samu wa kansa dala miliyan 97, ka je ka jingina wa da kamfanin Amerika shi shekara 30 a dala miliyan 1.5.
Allah ya kyauta.
Ka fuskanta ko? To saboda haka sai ka kalla cewa su wannan gaskiya da amanar da suke taɓurarin cewa su masu gaskiya ne, ina gaskiya da amana da suka nuna wa 'yan Najeriya a mu'amalar da suke da su? Ai banda almundahana ba abin da ɗan Najeriya zai ce an masa a irin alƙawarurrukan da aka yi masa.
Kwamar Bello Basi Fagge, Hadi Sirika zai gurfana gaban majalisa.
Allah ya sa da gaske take, amma ita gwamnatin Buhari, Allah na tuba, an yi Baro, an yi Mambila, an zo kuma an yi wannan. A tsarin duniya, tun da ake duniya ba a taɓa irin wa'annan abubuwan kunya ba. Saboda haka majalisa inda gaske take, Allah ya sa muna ji, muna gani, muna sauraro. In kuma zargin da ake musu ne su ma yaya ne da sauransu, in an ce ana zargin cewa in kaga suna zara ido to ka san su ne bai zo ba. Ka gane ko? Kamata ma majalisa ta dakatar da wani ma bincike bincike da sauransu, binciken da aka yi na baya da sauransu, irin nasu Professor Fonde ina suke? In aka ce majalisa tana bincike, tana zuba wa tana, ka gane, tana
Buhari ma ya ce $16 billion ko?
Tsaya ka ji.
Where is the power?
Tsaya ka ji, mutanen da za a kawo muku naira tiriliyan 26 da biliyan 700 ku saka hannu ba a sanya ake da su ba. To wani bincike kuma za ku yi? Ka gane, ai ba wannan maganar. Ka gane, kawai abu ɗaya ne, ka gane ko? Kawai abu ɗaya ne, Tinubu inda gaske yake ya buɗe panel ta gaskiya, mutanen nan a binciko su, ko ma su wane ne, me aka yi da kuɗin Najeriya a shekara 8 na lokacin bawan Allah nan, a kawo masu hankalin cikin su a kai su a ɗaure, marasa hankalin cikin su a je aka ajiye su inda ya kamata, sakatir da sauransu. Saboda sai ka jin gaya ma akwai abin da ka gane ba aikin hankali bane, Muzammil. In dai ta tabbata, ka gane, mutum ɗaya a asusu guda ɗaya ya ajiye pound miliyan 500, ka gane, ai ba aikin hankali bane. Ka gane ko? Ka gane, mutum ɗaya ana magana cewa mutum ɗaya shi kaɗai yayi awon gaba da naira tiriliyan kaza, ai ba aikin hankali bane. Ka gane, shi isa ka ji ina cewa ya kamata idan mutanen nan za a bincike su kuma ta tabbata, a ɗauko masu gwajin ƙwaƙwalwa. Ka gane ko? Shi mahaukaci idan ya abu zaka masa uzuri cewa mahaukaci ne. Ka gane ko? Amma abin da aka yi, duk mai hankali ba zai jefa ƙasar nan halin da aka jefa ƙasar nan a cikin irin wannan abubuwan ba. Ka gane ko? Dole ne irin wannan abin yana da alaka da psychiatric. Dole a ɗauko masu, ina zuwa.
Ni abin da ya ban dariya, idan aka auna aka ba shi da hankalin, ko da ya ci kuɗi sai aje.
Ina zuwa, za ka ji gaya maka wata magana. Ka gane ko? Idan Najeriya ta ci gaba da tafiya a wannan layin, ina tabbatar maka mu muna son ƙasar mu ne, ba abin da ya kai ƙasar mu. Ka gane ko? Dole ne a ware masu hankali da marasa hankali. Ka gane ko? Akwai aiki
Shi mara hankalin ko da ya kwashe kuɗin sai a ƙyale shi.
Ashi za ka ɗau mara hankali ka kai shi gidan yari ne? Akwai inda ake ajiye ma mara hankali wanda buri ake dawo hayyacinsa. Mai hankali shi ne za ka yi shi gidan yari. Ka gane ko? Amma ina tabbatar maka, Muzammil, za ka ji, wallahi ba wani mai hankali da zai saci naira tiriliyan 1.
Duk wanda zai kwashi naira tiriliyan 1 mara hankali ne. Ka gane?
Barista,
Wato akwai wani philosophical statement da yake cewa da Larabci, Kamata kunu yuwalla alaikum.
Maganar hikima.
Inda kuka kasance haka ake naɗa muku shugabanni.
To Allah ya
In kuka zamanto kintsatsu masu hankali nagari, ka gane ko, to shugaban ku sai ya zama nagari.
Barista, ina da
To wannan I'm coming to wannan. To kaga, I am coming back to tribute to late Gali Na'Abba. Inda i kasance mai tsantseni da amana da rashin satar dukiyar al'umma. Sai i zamanto House of Representative da i jagoranta ta yi exhibiting ɗin tsantseni da wata majalisa bata taɓa yi a Najeriya ba.
A lokacin
Buhu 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 aka kawo kuɗi na cin hanci a kawo wa 'yan majalisa su yi tsigiya. Akwai wani ɗan majalisa, Adam Aliyu Jagaba, ka gane ko, kasancewar shugaban su jajirtacce ne, wannan kuɗin suka zo suka yi display ɗinsa a fulo ɗin majalisa. Saboda haka zaka ga abubuwa da aka yi na cutar Najeriya. Ai ina zuwa kuma da cutar Najeriya, cuta da aka dinga kullowa Najeriya da arewacin Najeriya a wancan lokacin, su Gali, Allah ya ji kansa da rahama, sun yi ƙoƙari. Majalisa bata lalace irin wannan lalacewa da majalisa ta yi ba.
Amma a lokacin da su Gali suka yi wannan abin, a lokacin fa aka samu waɗansu marasa kishi waɗanda yanzu ana kallon su jagorori, su ne suka kawo ƙarshen siyasar Galin, saboda ba a buƙatar irin su dan kawai su cika wa iyayen gidansu buƙatar su. Ka gane ko? Shine maganar gaskiya. Irin su Gali mutane ne irin a cikin mutum 1000 a Najeriya kan ka samu irin su zaka sha wahala, saboda ba su yadda da tsari irin wannan ba, ba su yadda da tsari na bauta ba. Amma da yawa, ina gaya ma,
ba da ake zargin ya saci kwaban talaka.
Kaga minti ɗaya, da yawa daga cikin akwai waɗanda suka shiga suka yi kisar da aka karya Galin saboda biya wa iyayen gidansu buƙata, mun san su.
To Allah ya kyauta. Mai sauraro, tilas nan zamu a gimtse wannan shirin saboda yanayin lokaci. A madadin Honorable Amanullah muke fatan Allah mai da shi gida lafiya, Barista Umar Usman Dan Baitu, Allah mai da shi gida lafiya, da kuma Comrade Bello Basi Fagge, Allah mai da shi gida lafiya. Abba Haruna Idris a kowane mako yake tace wannan shiri domin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.